Wasu ma da basu san yadda abin yake ba sun ce wai na anshi sako ga hannun matar gwamna ne don in ce in kai mata. Har ta faɗa min cewa in an kama ni ni nuna ita tabban za ta sa a ɗaure ni. Kayan tsibbace-tsibbace an samu goruna kamar guda huɗu haka da irin rubutu da layu ciki da kwaɗo da makulli da kuma garurrukan magani. To lokacin na faɗa musu saƙo ba nauni ba. An kira wadda adda saƙo, na ba da lambar ta, ta ansa lehinta, sai aka bani dama in wuce Saudiya. A yanzu dai ga su can ya bashe su, ya ce a kai su gidan yari kwana 13 sannan mu dawo.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
Idan dai ɗan adam yana raye, za ya yi ta cin karo da abubuwa daban-daban, abubuwan waɗansu su bashi mamaki, waɗansu kuma su bashi tausayi, waɗansu ma takaici, waɗansu kuma su bashi dariya. A wannan satin ne muka ci karo da wani labari mai ban mamaki da kuma sarƙaƙiya, kamar dai yadda aka gabatar wa kotun majistiri mai lamba ta 1 da ke ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi a jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya. Kamar yadda 'yan sanda suka gabatar da ƙara a gaban mai shari'a, wata mace mai suna Nafisa Ahmad ta shigar da ƙara, inda take zargin waɗansu mutane guda huɗu, mace uku namiji ɗaya, da yaudara da kuma zamba cikin aminci. Tun farko a wannan shekarar ta 2024, ita malama Nafisa da ke ƙarar ta bayyana ma 'yan sanda a lokacin da za ta yi tafiya aikin hajji, waɗannan mutane sun shirya mata cuta ta hanyar bata waɗansu kayayyaki da ake zargin na sihiri ne domin ta je da su a ƙasa mai tsarki kamar yadda ake zargi. Kayan dai sun haɗa da layoyi, makulli, garin magani da sauran kayayyakin kulumboto na sihiri. Kasancewar ɗaya daga cikin mata uku da ake zargi mai suna Ladidi Suleiman akwai sanayya tsakaninta da malama Nafisa. Wannan ne ma yasa ita Ladidin ta ɗauki kayan sihirin ta ƙulle tare da dumbule su da salati ta baiwa malama Nafisa da sunan cewa turare ne. Kuma ita Ladidin tana buƙatar cewa idan Nafisa ta je can ƙasa mai tsarki ta kira lambar wata mata domin ta bata kayan saƙon. A nata ɓangare kuwa, hukumar alhazan jihar Kebbi ƙarƙashin jagoranci Alhaji Faruku Enabo ne suka yi huɓɓasar gudanar da binciken ƙwaƙwaf kamin tashin maniyyata domin ƙara kare kima da kuma martabar jihar Kebbi a idon duniya. Wannan ne ma yasa hukumar alhazan ta kama kayan sihirin kulumboton da aka bama malama Nafisa domin ta je da su Saudiya. Lamarin da yasa ita malama Nafisa ta ɗauki matakin maka masu saƙon a kuliya manta sabo. A bisa ga haka ne muka yi yunƙurin jin ta bakin shugaban hukumar alhazan jihar Kebbi, Alhaji Faruku Enabo Jagaban Gwandu, game da wannan dambarwar, kuma muka aika mishi da saƙon karta kwana domin jin ta bakin hukumar. To amma sai dai kamin kammala wannan rahoto muna iya cewa haƙar tamu ba ta cimma ruwa ba. Kamin dai mu je da nisa, na san masu kallon mu da sauraro kun ƙosa ku ji ƙarin bayani daga bakin ita malama Nafisa. To amma kamin nan ku shiga ku danna mana subscribe, ku kuma danna alaman ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun rahotanninmu idan mun ɗaura.
Sunana Nafisa Ahmad, ba dariya ba dariya bayan sani. To bayanin da zan yi akan laifin da aka yi min, ni dai laifin da aka yi min ba wani abu bane illa sako aka bani zuwa Saudiya. An bani sako akan turare aka bani. Na je Hajj Camp wurin bincike, tunda an ce min turare ne, ni kuma sai na ba su na ce su buɗe su gani ai turare ne. Sun buɗe sun samu ba turare ne ba, kaya ne irin dai waɗanda bai dace a tahi da su.
Kamar irin waɗanne irin kaya?
Kamar kayan hakin maye da kayan tsibbace-tsibbacen su da suke yi, shi suka rafe aka ce min turare ne.
Kayan tsibbace-tsibbace dami-dami.
Kayan tsibbace-tsibbace an samu goruna kamar guda huɗu haka da irin rubutu.
Da layu ciki da kwaɗo da makulli da kuma garurrukan magani shi aka samu a ciki. Bayan na riga na gwada musu, sun nuna min cewa ba zan tafi Saudiya ba saboda wanga saƙon ba a tafiya da shi Saudiya. To lokacin na faɗa musu saƙo ba naune ba. An kira wadda adda saƙo, na ba da number ta, ta ansa lehinta, sai aka bani dama in wuce Saudiya. Bayan na riga na tafi Saudiya, ni ban san abin da yake faruwa ba Birnin Kebbi. Ashe ana nan ana ta ɓaci na, ana cewa na ɗauki kayan tsibbo zan tafi da su Saudiya. To bayan na dawo da na ji wanga labari ya yi yawa ko ina, ana cewa na ɗauki kayan tsibbo zan tafi da su Saudiya, alhalin ina gidan gwamna, ba a san me zan yi da su ba in na tai Saudiya. Ko gwamnan zan yi ma magani ko kuma a'a matan shi. Wasu ma da ba su san yadda abin yake ba sun ce wai na anshi saƙo ga hannun matar gwamna ne don in ce in kai mata. Har ta faɗa min cewa in an kama ni ni nuna ita tabban za ta sa a ɗaure ni. Wallahi ƙarya aka yi mata, don wannan abun ba halinta ba ne. Saƙo aka bani, sai na gabatar da mai saƙo kuma ta yi bayani saƙo nata ne. To yanzu dai alhamdulillahi mun zo kotu, kotu kuma ta nemi su anshi lehinsu, ba su ansa ba, sai ta tura mu police station da a yi mata bincike. Halin da ake ciki yanzu dai, kotu, police station ta riga ta ƙara bincike duka, an kama masu lehin. Yanzu mun dawo nan wurin alƙali. Alƙali ya duba da abin da aka kawo mai police station, bayanan da ya gani ya yi amfani da su. A yanzu dai ga su can ya bashe su, ya ce a kai su gidan yari kwana 13 sannan mu dawo. Alhamdulillah.
Kiki kaka, ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramammiya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.